Biyu, sai matsalar tsaro. Kowa ya ga bidiyon wasu mata da 'yan ta'adda ke bugu, sun ci zarafinsu babu ma adadi, sun yi kidnapping ɗinsu, sun ɗabe musu hijabi, sun ɗabe musu ɗankwali, sun sa kan bindiga suna bugun su har jini yana hito musu. Ya Allah, kai ne Allah, Allah ka isa musu dai tukuna. Allah, waɗanda sun kai musu haka nan, Allah ka sauka musu da bala'i da fitina da tashin hankali. Abu na biyu, ina Christopher Musa wai? Don Allah a tambaye mana Christopher Musa. Shi ya ce shi wallahi bai da alaƙa da iyaka ta shi kashe ɗan bindiga. Wai don Allah me ya kai duk kwanakin ga kashin bayan Allah ɗaya kai ana wulaƙanta su da zama minista? Kusan an ce kusan mutum 100 da wani abu an kashe a jihar Kwara shekaran jiya. An sace mutum 170 a jihar Kaduna. Yanzu ga waɗannan an ce jihar Zamfara ne, banda shaida an ci. Ana wulaƙanta su. Jami'an tsaro duk shekara ta Allah sai an yi budgeting an hitar da tiriliyan ba guda ba. Wai ina aka kai kuɗaɗen mu ana ba sojoji da 'yan sanda, ana ba su kuma ba su aikin komi? Kun ce yaƙi za ku yi, don Allah ina yaƙin da kun kai? Ko kuna nuna ɗaya iyaka in zanna cikin rediyo in ce a'a ni yaƙi zan yi, sai a ce lalle kai ƙoƙari, kai ƙoƙari. Shi wa credit ɗin da talakawa na ba su wa ce lalle wani bai son 'yan ta'adda ba. To da bai son su miye musu? Yana riƙe da bindiga, ya yi zama chief of defense staff na Najeriya. Yanzu shi an ministan tsaro na Najeriya, kuma ya hira da BBC, ya hira da kowa, ya ce zai kawar da ta'addanci. Wallahi radda ya hau abin karuwa ɗaya ƙare. Kuma 'yan arewa har murna mun haka yi da an ka bashi. To mi yayi? Waɗanda adda fahimta sun ka ce yaran da iskancin su ya yawa, tunda Najeriya ba da gaske take yi ba, Najeriya ba su da alamar gaskiya, Najeriya babu shugabannin su ba da gaske suka yi ba, a iskan mu yaran nan don Allah a rorroƙe su aji makami. Sai an ka ce musu ai malaman nan ma sun zama 'yan ta'adda. Sai sun ka ce a malaman nan kuɗi aka ba su saboda ɗaya rashin adalci. Yanzu don Allah kai ɗan Najeriya baka ji ko biliyan nawa, biliyan nawa mataimakin shugaban ƙasa ya huɗa ta suwa budgeting ba ga matsalar tsaro ba?
1 trillion 647 billion 780 million 323,365 naira. Ka san budget na
Tsakanin ku da Allah kun ga alama aikin? In ma shekaran jiya kwanaki na wani bidiyo na From Mansur ya ce sojoji za suna wani wuri hanyar Isa ko Sabon Birni, suna taya tare sojoji, motar su ta lalace. Ƙarshen magana dai motar sojojin su da sojojin na waya escort su ne jawo motar sojojin ta dawo gida.
Kwanakin baya na yi wata tafiya, ba da daɗe wannan ba. Tafiya ce ta kai agaji da tallafi ga waɗanda bala'i na bandits na ya shafa a wani yanki a Sokoto. Tafiyar ba ta yiwa sai da rakiyar jami'an tsaro. Sai aka ce motocin da ke sintiri can a ɗauko guda sukutun mai sojoji guda takwas ta mana rakiya. Kun san abin da ya faru? Sai da muka kai tsakiyar inda fitinar take, kan wata mummunar kwana inda an taɓa tare sojoji wurin aka karkashe su aka ƙona motarsu. Sai da muka kai wurin, wallahi sannan motar sojojin ta lalace. Wannan magana duka duka ba ta wuce kwana 30. Aka yi, aka yi kwalkwala, aka yi gyara, abu ya gagara. Muka samu wani tsohon direba ya zo da wata irin motoci na masu shiga daji. Sai ya tsaya ya yi ta ƙoƙari, kai finally ya ce motar ku abin da an mafi a'ala ku jata. Dukkan mu motocin da muke nan ba igiya. Ya shiga cikin mota sai ya ɗauko ta igiya ya ɗaura muna. Ga sojojin namu gaba, ga mu, ga mu jaye da su. Ga su ne baya kai, ga mu jaye da su. Duk minti 5 sai igiyar ta katse. Ga dawowa aka ce mota bata gyaru ba, mu raba su a cikin motocin mu. Sojan da ya zauna kusa da ni, na kalli bindigarsa. Ne mamaki yanzu wannan a ce odar ta aka yi. Sai ce wallahi malam wannan bindiga ban san sadda aka kera ta. Kila ta girme ni. Ko da wasa yake faɗin wannan, amma magana ce mai tana da ma'ana fa. Ya ce wallahi sai da na kai ta makera aka yi mani gyara. To duk ina tiriliyoyin da ake fitarwa da biliyoyi na tsaro tsakani da Allah jama'a? Shi an magana da muke cewa duk mun lalace. Daga can sama an sako, yana saukowa abin dalaci, yana saukowa yana buɗewa, wasu na ɗiba, yana saukowa wasu na ɗiba.
Har a kai inda ba abin da ya rage wanda zai yi aikin da ake so.
An ɗan in mun kai magana sai a ce a'a, wai wasu 'yan siyasa na. To ga shi kai general, ina kuɗin mutane wai? Ya Allah, kwaci kuɗin tsaro, ya Allah ka ɗebe mai albarka. Ya Allah, kwaci kuɗin tsaro ki bari ai aiki da su, Allah ka kiyaye gwamnati ta yi. Ya Allah, ka ɗebe mai albarka ko ina yake, ko wane na kuma in ya ɗarma in ya ba in bel ya ɗarma ba, in kaca ka ɗarmi, Allah ka ɗebe mai albarka. Me amfanin ku? Ana kashin ƴaƴan mutane, ka dibi matan mutane ho jama'a, an ɗebe mata hijabi, an ɗebe mata ɗankwali, an yi mata bulala, an buga mata bindiga. Wai ina kuɗin mu da an ka ba su a so makamai a yaƙin? Ina suke? Ya Allah, kwaci su, Allah ka sa ya ci bala'i. Ya Allah, kowa adda dama yayi wani abu ya ƙi, Allah ka zubo mai bala'i. Wa Allah, waɗannan yaran wanda bai da niyyar tuba, Allah ka tadda mai da hankali, Allah ka jeho mai bala'i da fitina da kaskanci da wulakanci duk inda yake. Amma dai wannan ta ishe mu, wannan ta ishe mu, wannan ta ishe mu. An ci zarafin musulmai ko yanzu an wulaƙanta musulunci da musulmai, amma akwai hannun mu musulma a ciki. Saboda ba mu son ƴan uwanmu. Ku tambayi mai dalili. Lamba ta uku cikin maganganun da ni.